Ya ce a cikin wani ya yi tambaya, ya ce a cikin maganar da ka yi a Zaria dangane da maganar zuwa wurin boka, ya ce waɗanda suka je wajen boka kuma suka gaskata su, yanzu kuma suke so su tuba, ta yaya za su tuba? Wannan tambaya ce mai muhimmanci. Muna son irin haka, mutum ya ji wa'azi kuma ya niyyar zai gyara. Hakika kamar yadda na faɗa, zuwa wurin boka yana cikin abu mafi haɗari da mutum zai yi wa addininsa, kuma yana daga cikin abin da mutane da yawa suka faɗa a kai, musamman 'yan siyasa, musamman mata, musamman masu jinya. Waɗannan mutum uku su suka fi kowa vulnerability na faɗawa a cikin hannun bokaye, kuma wallahi gaba ɗayansu suna iya rasa addininsu kwata-kwata. Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka kuma ya gaskata abin da ya faɗa, to ya kafircewa abin da aka saukar mun, ya kafircewa Qur'ani kenan. Duk wanda ya kafircewa Alƙur'ani kuma ina wani rabo ya rage masa? Haka zuwa wurin boka da kuma yin aiki da abin da boka ya ce kafirci ne, da zuwa wurin matsafa da abin da matsafa suka ce kafirci ne. Don haka idan mutum yana so ya tuba, idan abin da ya kai ga kafirci, yana zuwa in ya zo tuba sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ko abduhu wa rasuluhu, sai zama ya yi musulunci gangariya. To mutum yana yin wannan kalmar shahadar, wannan kalmar shahadar ita ce tuban. Kamar yadda kafiri in ya zo musulunta in ya yi ba sai ya ce Allah na tuba ba, a'a, wannan kalmar shahadar ita ce tuban, in dai ka yi ta da niyyar tuba. Kaga babban magana ce fa, yadda kafirin da tun da aka haife shi bai taɓa musulunta ba ya zo zai karɓi musulunci, haka za ka yi in ka taɓa zuwa wurin boka kuma ya kai ga kafirci abin da ka yi. Haka muna kira ga duk wanda aka jarrabe su da wannan abun, shaidan ya ja ya kai su, ku sani da cewa waɗannan mutane wallahi ba za su iya amfana muku komi ba. Kuma duk abin da ka je wajen boka ya baka ya zo ya yi aiki, wallahi ba bokan ba ne ya yi, dama haka Allah ya sa zai same ka. Don haka inda baka je wajen bokan ba ma za ka samu. Boka baya iya canza abin da Allah ya ce ba za a yi ba. Sannan duk abin da ka je wajen boka ya yi felin baka samu ba, dama zai yi felin. Don haka boka baya canza komi. Ka nema a wurin Allah, fabtaghu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la ilaihi turja'un. Ku koma wurin Allah. Sannan ka sani cewa wannan bokan ya fi buƙatar ka sama da yadda kai kake bukatarsa. Shi yasa ba zai taba maka ba sai ka bashi wani abu. Yanzu ka samu malamin addini ka ce ka yi mun addu'a akan abu kaza, ko yan uwanka musulmi su maka addu'a, ko wanda zai ce ka bashi wani abu. Amma boka fa kyauta zai maka. Baka shi ya fi buƙatar kuɗinka sama da yadda kai kake buƙatar taimakonsa. Kuma kasuwar tasa dama da irin ku ne yake yi. Kuma wallahi in ka san illar da boka yake wa addininka da tsananin batarsa, wallahi ba ma za ka gwada za ka je wajen wannan mutum ba. So da ko da kai bai yi maka wani abu ba, kai a gabanka ya yi, wallahi in kun ga abun ƙazanta da bokaye suke yi. Saboda kowane boka da ka gani, aljanin da yake taimaka masa ya bashi labarinka cewa ga abin da ka zo nema, ga abin da kake so, ya ta maka dogon bayanin nan. Wannan aljanin shi kuma bokan yana bauta masa ne, kai kuma kaje kana bauta wa bokan. Shi yasa zai gaya masa cewa kar ka yi sallah kaza. Duk irin waɗannan mutanen, in dai malamin tsubbu ne ko boka ne ko yana sallah, ka riƙa lura da ibadarsa, za ga akwai abin da baya yi. Wasu kuma sun naɗa shi liman, sai ga a cikin alola zai gama alola amma ba zai wanke kafa ɗaya ba, ko zai gama alola ba zai shafar kai ba, ko zai gama alola amma shi abin da bokan zai ce kenan, haka za ka yi ta yi. Ko a cikin sallarsa kar ya dai karanta fatiha, haka zai ta muku sallah. Bokan ya riga ya sa masa ka'ida, haka zai yi. A aljaninsa ya kashe wani abu na addini, kai kuma ka je kana bin sa. Wannan masu sauƙin kenan, banda waɗanda za su je suna share kashi da alƙur'ani, banda waɗanda za su yanka jariri su ɗauki jinin jaririn su rubuta alƙur'ani da shi a ɗauka a sha, banda waɗanda za su ɗauki jinin hailan mata su rubuta ayatul kursi Su wanke jinin hailan, su kuma su kawo wa mijinsu a sa a cikin zoɓorodo ya sha yana ta santi. Mata da yawa sun yi nisa akan wannan harkar, kuma shi yasa suka canza musu suna, sai a ce wani malami. Ta ya za a yi wannan ya zama malami? Allah ya tsare mu. Ina amfanin baɗi ba rai? Ina amfanin duk abin da kake so ɗin ka nema ka samu, duk abin da kake nema na mulki ka samu, duk abin da kike nema na akan wane kin samu. Amma daga baya kuma duk yanda aka yi dai ƙarshen alewa ƙasa. Za a zo a haƙa rami, a zo a turmusa ka a ciki, a binne, a koma a barka kana ɗoyi. Mala'iku kuma su ce tashi, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Me za ka yi da wannan lokacin da za ka ga inda a ce akwai abin da ɗan adam zai iya ta hanyar boka ya samu ya escaping kar ya mutu, to da kowa sai ya je wajen boka, shikenan sai ya zama ba ma za a mutu ba balle. Amma ka san za ka mutu kuma boka zai mutu, me amfanin ka je wajen bokan? Wallahi ku yi wa kanku faɗa.